Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama, kashi na 16. Ko da Hauwa ta isa bakin motar, shi kuma har ya shiga ya zauna. Dafe murfin motar ta yi ta tsaya a gabansa. Ya kalle ta yanda cikin nata ke ƙara girma tana ƙara ɓarkewa. Ai na san tunda ki haɗu da tsohuwar can, ko na ce ki zo yanzu mu wuce gida ba za ki bari ba. Murmushi dai ta ce, ai yanzu haka ma tana bayana, ina ga wani ya tsaye da ita shi yasa bata fito ba. Na sani ai, amma ai ke ma baki kyauta ba. Cewa ne fa ki jira ni in zo in kawo ki, amma shine kika taho abinki bayan ina faɗa miki yanzu bana son kina tuƙi, amma na ga alamar ke ma yanzu kin fara yi mani abin da kika ga 'yar uwarki na yi min. Kin fara jin magana ta ko? Ya ƙarashe magana cikin ɗaure fuska. Ayya hubbina. Wallahi kaka ce da ta ce mani ta iso, kuma ni na kamar ba za ka shigo da wuri ba ne, shi yasa na ce ma Baba Asabe mu taho ka same mu, amma na yi laifi, afuwan. Ni ban yi don in ɓata maka rai ba, kuma ni taya zan ƙi jin maganar mijina? Ta ƙarashe maganar cikin shagwaɓa da ta zame mata jiki. Sake kallon ta ya ce, to yanzu ina za ku je da Nabila in ta dawo? Wurin matan nan za mu je mu karɓi ɗinki, sannan mu shiga kasuwa don akwai sauran abubuwan da za mu siya ni da Nafisa. Kai wai su ba za su ƙyale ki ba, ba sa ganin halin da kike ciki? Ni dama in dai kuka haɗu ku ukun nan ba ku sauraron komai, amma ba komai. Ni na fi kowa ƙosawa a yi bikin nan ko in samu nutsuwa haka nan idan kowa tana gidan mijinta. Ai na ga yadda za ku yi wannan shiriritar. To wallahi zan faɗa miki kada ki hau motarki, kuma bana son tuƙin ki, zan kira Nabila na faɗa mata. Kuma da an yi magrib zan zo mu tafi gida. Ki bar Asabe nan ta zauna har a gama hidimar nan. Ranka shi daɗe, an gama. Bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba. Gaba ɗayansu dariyar suke daidai lokacin motar Jamila ta kunno kai cikin gate ɗin gidan. Dariyarsu kawai take gani abin burgewa, wani irin abu ne ya bugar mata zuciya. Hakanan ta danne dan maganar mominta kawai take bi. Wuri ta samu ta yi fakin. Ta fito kamar za ta wuce ta shige, sai kuma ta fasa ta isa wurinsu. Jin tahowarta ya sa Hauwa cikin ƙissa ta jiyo tana ce mata, Anti Jamila, sannu da dawowa. Yaƙe ta ce, yauwa Hauwa, Nabila bata dawo ba ne? Eh wallahi, amma ta kusa fitowa lecture ɗin. Okay, ta ce. Kallon shi ta yi, wanda shi tunda suka fara magana kallon su kawai yake yi, kamar daga sama ya ji ta ce, barka yallaɓai. Cikin mamaki ya amsa da, yauwa kin dawo kenan? Eh, na dawo daga gidan momi. Good, ya ce. Daga haka ta ce ma Hauwa, sai kin shigo. Okay, ta ce mata a taƙaice. Ko da Granny ta ga Jamila za ta shigo falon, sai ta koma kan kujera tana murmushin jin daɗi. Don tunda ta tsaya akan window nan ba abin da bata gani ba tsakaninsu. Tunda ta biyo Hauwa nan ta tsaya, kasancewar babu kowa a falon. Jamila na shiga ta yi sallama. Ganin Granny a falo ta ji faɗuwar gaba don ta san karawarsu ba daɗi. Amsa sallama ta cikin ƙarfin hali. Jamila ta ce, Granny, ashe kin iso. Ita kanta Granny sai da ta yi mamakin canjin Jamila. Bata gama mamaki ba sai da ta ga Jamila ta zo gurinta ta zauna tana gaishe ta. Ita ma barin mamakin ta yi tana amsa mata cikin jin daɗi, don dama duk cikin jikokinta ita kaɗai ce ta bambanta. Amma kuma ai ba mamaki idan Allah ya sa ta canza, ita ma za ta yi farin ciki sosai. To amma fa Granny ba ta barin bakinta shiru, kamar daga sama ta ji Granny na cewa, ke ya aka kika shigo kika bar mijin naku waje? Kamar an soke ta ji maganar Granny a zuciyarta, a ranta ta ce, wannan tsohuwar na son tarwatsa ni. Yanzu ai zama da waɗancan cingam ɗin fitina ne. Cikin ƙarfin hali ta ce, ai Granny, tare na zo na gansu kuma sai in zauna? Ai ban san sirrin da suke yi ba mata da miji. Ke Allah na tuba, ya yawon ki ma ya barki ki kula da miji? Ai sai da kika ga ana yi, tunda ke baki gaji da zama gidan miji ba sai gantali a waje. Ni dai na faɗa miki, kina ji kina ganin yarinya ƙarama za ta ƙwace miji a hannunki. Ke kuma ga ki nan gandamemiya baki san komai ba. Yo Allah na tuba, ni Hauwa'u ai Isu inda ke kaɗai gare shi, da yanzu rayuwarsa ta shiga garari. Dan ke baki san wata soyayya ba sai son zuciya. Taɓe baki ta yi tana jin maganganun Granny har cikin ranta, amma ya ta iya, dole ta yi haƙuri har lokacin ta yi ta tabbatar da kowa sai ya gane kuransa.
Fatima ce ita da ƙawayenta daga cikin ƙawayenta ta amshi wayar Fatima tana duba pics. Suwaiba kallon Fatima tayi tace, "Wai wannan shine Yaya Yusuf?" Kallon pic ɗin Fatima tayi tace, "Eh shine, baki ga pics ɗin shi da Yaya Umar ba? Kuma gashi nan ma da matarsa Anty Hauwa." Riƙe baki Suwaiba tayi tace, "Ni fa ma na ɗauka ƙanwarsa ce wallahi, amma sun yi kama sosai." Eh, ai dole su yi kama tunda ƴan uwa ne kuma ƙanwarsa ce ita ma. Ki ce ku gidanku auren zumunci kawai kuke yi. A'a, kawai dai Allah ya sa duk ƴan uwa ne mazajen namu. Dariya suka yi gaba ɗaya. Can ƙasan zuciyar Suwaiba tana saƙa abubuwa da yawa akan Yusuf. Haka cikin hikima ta tura pic ɗinsa a wayarta don gaskiya ta ji yayi mata a rayuwa kuma irin namijin da take so. Don haka ita ma za ta gwada sa'arta, babu ruwanta da wani zumuncinsu. Kuma ƙawancensu da Fatima ma ba kallon su za ta yi ba, hankali kwance za ta yi komai. Kamar yadda suka tsara, washe gari suka je wurin masu decoration suka yi setting ɗin komai. Nan Fatima ba tare da wani tunani ba ta ba Suwaiba numban Yaya Yusuf don su gama magana. Amma ta yi tare da samun nasarar buƙatarta. Lokacin da ta kira sa yana daidai danja an tsaida su, yana ƙoƙarin ɗagawa danja ta ba su hannu, sai kawai ya ajiye wayar ya wuce kallon Fatima. Kallon Fatima ta yi ta ce, "Bai ɗauka ba. Ko dan baƙuwar namba ce? Gaskiya sai dai idan baya kusa, amma idan ya ga miss call zai kira, na sani." Taɓe baki tayi ta ce, "Ai shikenan, in ya kira na yi masa bayani." To hakan ma yayi. Komai kenan sai ki faɗa masa. Ma ji yadda kuka yi. Farin ciki ne ya dabaibaye zuciyarta, ko ba komai dama ta farko ta fara samuwa. Dama shine babbar matsalarta, rashin nambansa, amma yanzu komai mai sauƙi ne. Haka suka bar maganar. Shi kam Yusuf bai ma sake bin ta kan kiran da aka yi masa ba, saboda shi ya ma manta hidindimun. Shi wanda suke kansa ma ya yi masa yawa. Jamila da Hauwa kuma Yusuf 500,000 ya ba kowaccensu na hidimar biki. Kuma ya ce idan akwai wata mai buƙatar wani abu ta yi magana sai a bata. Hauwa dai cewa ta yi babu, ita ko Jamila ko ba komai ba za ta bar shi haka nan ba, sai ta ƙara amsan wani abu, tunda yaushe rabon da ta amshi kuɗinsa, dan ba ta son raini a cewarta. Kwance suke a ɗaki shi da ita, yana faɗa mata yadda tsare-tsaren kamfani ya canza, tana dubawa tana yaba ƙoƙarin mijin nata. Wajen ƙarfe 11:15 suka ji wayar Yusuf na ƙara. Cikin mamaki ya ce, "Kira kuma yanzu? Waye ne?" Ba tare da komai ba Hauwa ta miƙa masa wayar tana cewa, "Namba ce ma ba suna." Bai kawo komai a ransa ba ya karɓi wayar ya ɗaga, muryar mace suka ji ta ce, "Assalamu alaikum." Bai amsa sallamar ba ya zaro ido cike da tsoro, ita ma Hauwa ta buɗe baki ta bisa da ido cikin tuhuma. Kallon shi take yi sosai, shi kuma yana amsa wayar Suwaiba a dabarce yake magana don gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ita kanta Suwaiba ta san baya cikin hayyacinsa daga jin yadda yake magana. Amma ka san babu nutsuwa a cikinta. Dariyar mugunta ta yi ta kashe wayarta, ta ɗora wayar akan ƙirjinta ta rungume tana jin daɗin muryar Yusuf a kunnenta. Ko da ba wata magana suka yi ba, amma ita ta ji daɗin hakan har cikin ranta. Hauwa na kallon ya ajiye wayar ta tashi za ta bar ɗakin, shi ma saurin tashi yayi zai riƙo ta. Juyawa ta yi a fusace ta ce, "Kada ka yi wani yunƙurin taɓa ni. Amma ina so ka sani ko ma wace ce wannan, kana da alaƙa da ita mai kyau tunda har ta iya kiranka a wannan daren. Sai dai wani abu da ka manta, ka sanar mata cewa kana da iyali, don haka ta san lokacin kiranka." Tana faɗin haka ta buɗe ƙofa ta fita. Ɗakin binta yayi da kallo don shi abin ma ya ɗaure masa kai, amma ita ma wannan yarinyar ai ta yi hauka. Gashi yanzu ta haɗa mashi fitinar da bai san ta ina zai kare kansa ba, don yanzu Hauwa bata cika yi masa uzuri ba. Zama yayi yana tunanin ta ina zai fara kare kansa. Ita ko tana fita ɗakinta ta shige ta sa key. Zama ita ma tayi tana ganin yaushe Yusuf ya canza da mata za su fara kiransa cikin dare haka, amma gaskiya ya bata mamaki. Amma babu mamaki, namiji ne shi ma zai iya aikata komai. Amma Yusuf, ka tafka babban kuskure yaudara ta, dan ba Hauwa da ka sani a baya bace da zan iya ɗaukar komai, amma banda cin amana. Yusuf na tashi da safe ya nufi sashin Hauwa da ganin ko ta tashi, ganin ta kan kafet tayi tana sallah. Murmushi yayi ya juya ya rufe mata ƙofar, saboda dama ya san Hauwa bata wasa da ibada.
Shi yasa yarinyar take ƙara shiga ransa. Tabbas ta ji shigowarsa, amma me zai yi mata dan yanzu haushinsa take ji. Ko da ya dawo daga sallah, shi ma bai koma wurinta ba, komawa yayi ɗakinsa, wayarsa ya ɗauka ya kira namban Fatima. Bugu biyu ta ɗauka, cikin ladabi ta yi sallama. Sannan ta gaishe shi. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Wai Fatima, wa ta ba namba na ta kira ni tsakar dare har ta sanya Hauwa tana fushi da ni?" Cikin mamaki Fatima ta ce, "Suwaiba ce yaya, amma gaskiya ba mu yi da ita za ta kira ka da tsakar dare ba. Ni tunda ma ta kira lokacin muna tare baka ɗauka ba, na ce ta bari za ka kira ta, amma ka yi haƙuri, zan mata magana." Tashi yayi don ya koma wurin Hauwa, yana shiga ya ga bata falon, sai ya nufi bedroom. Yana shiga ya ga bai ganta kwance ba. Motsin ruwa ya ji a bathroom. Isa yayi bakin ƙofar ya buɗe, zaune ya same ta tana wankin panties ɗinta. Cikin hanzari ya isa wurinta. Ya amshi wanda ke hannunta, kallon shi tayi, shi ma kallon ta ya buɗe baki zai yi magana ta ji ya ce, "Na san baki ji daɗin magana ta ba, amma ai ni ke wanke maki tunda gaba ɗaya an hana ki komai. Daga bacci sai sallah sai ki ci abinci, amma kwata-kwata yanzu kin canza. Hauwa, ai ina ce ko kowa zai yi fushi da ni amma ban da ke, kuma ni ya isa ki shaida ta akan mace. Kin ga dai ban san yarinyar nan ba, kuma ƙawar Fatima ce, ban da wani masaniya a tare da ita. Na san dai ni na ce ina son in sun gama komai su kira ni sai in tura musu kuɗin. Amma ban san akwai wadda za ta kira ni ba. Tabbas ta kira ni lokacin ina hanyar dawowa gida. Amma ni na manta cewar wani ya kira ni ma, shi yasa ta yi mani wannan kiran, amma wallahi ban san komai game da ita ba. Please Hauwa, ki yadda da ni." Ya ƙarashe magana yana haɗe hannuwansa alamar roƙonta yake yi. Tabbas ta yadda da maganarsa, amma duk da haka za ta yi taka tsantsan. Dama ko wace ce a cikin ƙawayen Fatima za kuma ta bincika. Kallon shi ta yi, fuskar ta ba yabo ba fallasa, ta ce, "Ya wuce. Miƙo mini kayana in ƙarasa wankewa." Maƙale kafaɗa yayi alamar bai yadda ba, ya ce, "Haba madam, ki bar ni in yi aiki na mana, ko dai ba a daina fushin da ni ba ne?" Sakar masa kayan tayi don ba ta son wata doguwar magana tsakaninsu. Haka suka gama suka fito har da yi mata wanka. Jamila yau take son zuwa gurin malaminta don tana da buƙatar sa, saboda ya mata asirin da idan har tana da buƙatar namiji to sai dai ta same shi ya biya mata buƙatarta. To gaskiya tana son ganin shi, ga kuma hidima a gidansu, ga tsohuwar nan idan bata ganta ba ta damu da tambayar tana ina ne. Tana wannan tunanin yadda za ta yi ta bar gari sai dabara ta zo mata. Tsalle tayi ta ce, "Yauwa shikenan, bar kawai in shirya, Momi kaɗai zan ce ma zan je in karɓo magani." Tashi tayi ta shirya cikin sauri ta gama komai, fitowa tayi part ɗin Yusuf ta nufa. Tana isa da sallama ta shiga ta same su zaune, ita kuma Hauwa tana shan kunun gyaɗa a hannunta don yanzu ta fi son sa fiye da komai. Jamila ji tayi kamar ta shaƙe ta saboda yadda ta ga ta shige masa. Yusuf daurewa tayi ya zauna kusa da Yusuf, ita ma cikin yaudara da kisisina ta ce, "Barkanku da safiya." Murmushi Hauwa tayi ta ce, "Barka dai Anty Jamila. Na yi tunanin baki tashi ba ne ai." "A'a, na tashi." Kallon Yusuf tayi ta ce, "Yallaɓai, ina son zuwa workshop ne Kano, shine na zo in faɗa maka." Ba Yusuf ba, hatta Hauwa abin ya ɗaure mata kai. Wai Jamila ce da tambayar zuwa wani wuri kuma ma harkar aikinta? Lalle duniya juyi juyi ce, kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Ita kanta Jamila ta tsargu, amma sai ta faske kawai. Yusuf cewa yayi, "A dawo lafiya." Daga nan bai ƙara magana ba, ya tashi ya shige cikin bedroom ɗinsa. Ita kuma ganin haka yasa saboda tsabar yaudara ta matsa kusa da Hauwa. Jawo flask ɗin kunun ta tsiyaya ta sha, sannan ta yi sallama da Hauwa ta fita tana jin daɗin yadda bata samu wata matsala ba. Ko da ta isa wurin malamin, ya yi murnan ganinta don shi ma a ƙame yake. Haka suna ganin juna suka maƙale juna suka shiga baɗalarsu. Ya gurje ta son ransa, haka suka wuni suna abu ɗaya saboda ta isa da wuri, sannan kuma bata biya gidan Momi ba, ita ma a waya ta faɗa mata komai ta wuce. Ko da Hauwa ta je gida, Umma ta ce ma Granny Jamila ta je aikinta ne. Fatima kuwa ta kira Hauwa ta ce ta yi haƙuri, kashedi ta yi mata, ta ce kada ta ƙara ba wa kowa namban mijinta. Yusuf ya faɗa wa Umar abin da ya faru tsakaninsu da Suwaiba don ya fahimci yarinyar ba ta da kunya. Umar kam dariya yayi sosai ya ce, "Bros, Ka yi kasuwa fa tun yanzu, don haka ni bana cikin wannan rigimar. Kai fa ɗan iska ne, to wallahi zan ce ma Hauwa kai ka haɗa ni da ita. Malam Jamila ya tabbatar mata da cewa shi fa gaskiya ba zai rabu da ita ba, don yanzu ma ya fara jin daɗin ta. Kuma baya son wata alaka ta ƙara shiga tsakaninta da mijinta har lokacin da ya bata damar hakan. Ita kuma da yake so kuwa ce ta amince da hakan. Allah ka tsare mana imaninmu, amin ya hayyu ya qayyum. To masu sauraro, za mu dakata a nan. Ku biyo mu a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.